أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان رواحنا له الفداء. To insha Allah muna tafsirin Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci ya kure mana wancan karon a kan fassaran Ar-Rahman da Ar-Rahim, sunayen Allah guda biyu duk daga rahama, wadda ɗaya na nufin keɓantacciyar rahama, ɗaya kuma yana nufin, ɗaya na nufin, na farko yana nufin shamilin rahama ga kowa da koma, ɗaya kuma yana nufin keɓantacciyar rahama ga muminai. To insha Allah, lokacin na ga lokaci ya ƙure mana, shine nan sai na ce bari mu tsaya nan. A ƙarshe na ga muku ruwayan da aka samu daga Imam Ja'far Sadiq, ya ce Ar-Rahman ismun khas lisbatin ama war-Rahim ismun am lisbatin khasa. Ya kawo shi a cikin Tafsirul Mubin. Kuma har wala na ambata cewa a cikin an ce har wala faɗin Imam Ja'far Sadiq ne cewa Isa alayhi salam ya ce Ar-Rahman yana nufin Rahmanud duniya ne, Rahim kuma yana nufin Rahimul akhirah. Duk wa'annan hadisai da an rawaito su a cikin Majma da cikin Kafi da Tauhid da Ma'ani da Ma'ayashi, duk daga Imam Sadiq. Kuma ya ce ba ɗin nan Baha'ullah ne. Wadda ke na ce ba za mu irin wannan tafsirin na basin mi'ara ba, amma akwai wannan shahararren ruwaya ne. Ba yana nufin Baha'ullah, sin Sana'ullah, mim Majdullah. To har wala a cikin ruwaya mashahuri cewa a cikin Majma daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce Allah azza wa jalla yana da rahama 100. Inna lillahi azza wa jalla mi'ata rahama, anzala minha wahidatun ila al-ard faqasamaha baina khalqihi. Allah yana da rahama 100, ya saukar da ɗaya a nan a ƙasa, ya raba tsakanin halittarsa. Fa biha yata'atafun wa yatarahamun, da wannan rahama ce suke ma tausayin junansu su, hatta ma sauran halitta ba mutane ba, har da dabbobi. Da wannan rahama ce ta kan kai ma har dabba in ta haihu take tausayin ɗanta ko ta kula da shi. Wa akhara 99 li nafsihi yarhamu biha ibadahu yawm al-qiyamah. Ya kuma ya jinkirta rahama 99 gare shi, gobe kiyama zai rahimci bayinsa. Warwaya inna Allaha qabidu hadhihi ila tilka fayamlukuha mi'ata yarhamu biha ibadahu yawm al-qiyamah. Kuma akwai ruwan da ta nuna cewa ma wannan rahamar rahabaniya da aka saukar a nan duniya, to ita ma tana nan, ba an saukar da ɗaya ne aka aji 99 ba, wato 100 ne sai aka ɗauko ɗaya aka raba a nan. To in aka koma lahira duk ɗarin ma gaba ɗaya suna nan, ba babu rahamaniya ba ne a lahira, akwai ta amma kuma ta zama keɓantacciya tun da rahama ce. Yawa. To duk gaba ɗaya sai bayansa na gargaru, kuma gobe kiyama sauran duk ɗarin gaba ɗaya. To akwai ruwayoyi da ɗan dama dangane da falalan Bismillahir Rahmanir Rahim, ba suratul Fatiha ba, Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga ciki akwai nan ya kawo ce daga cikin tafsirin Imam Daga Amirul Mu'minin yana cewa tasmiya basmala, yana cewa tasmiya shine basmala, muna cewa shi basmala da Hausa, ambaton bismillah Rahman rahim kenan. Yana cewa wa tasmiyatu fi awwal kulli suratin ayatun minha. Na jin na ɗanyi wannan bayanin ba tare da na kawo ruwaya ba. Basmala a kowace sura aya ce na wannan sura. Wa inna ma kana yu'rafu inqida'u surati bi nuzuliha ibtida'an lil ukhra. Ana sanin ƙarshen sura ne da saukan bismillah Rahman rahim, an san farkon wata sura. Wa ma anzalallahu kitaban minas sama'i illa wa hiya fatihatu. Allah bai saukar da wani littafi a daga sama ba face basmala ita ce mabuɗin wannan littafin. Shigen irin wannan ma Ayyashi ya ruwaito daga Imam Sadiq. Wancan karin na cewa na duba ban ga tafsirin Ayyashi ba, yanzu na samu. A cikin Kafi daga Imam Bakir ya ce awwalu kullu kitabin nuzila minas sama'i Bismillahir rahmanir rahim. Farkon kowane littafi da aka sauka a sama Bismillahir rahmanir rahim. Fa idza qara'ta fala tubali ala tasta'izu alla tasta'iz fa idza qara'ta sataratka fi ma bayna as-sama'i wal ard. Idan ka karanta ta kar ma ka damu da baka yi wani ta'awizi ba, domin ita za ta suturce ka daga tsakanin sama da ƙasa. Wato kenan ta wadatar a wajen a matsayin ta'awizi, domin cewa bismillah Rahman rahim zai kore shaidani. Na mun yi fasaran farko mun yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mu istihbaban zaka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To amma muqaddara sai baka yi ta'awizi ba, zaka wani abu sai ka fara da bismillah Rahman rahim, ya wadatar. Wani abu kenan, wani abu in zaka yi sai ka ce bismillah Rahman rahim, ka fara da basmala, sai ka yi ta'awizi, ya wadatar, basmalan ya wadatar. A cikin Uyun Ahbar Rida daga Amirul Mu'minin, innaha min al-Fatiha, cewa ita basmala ɗin nan tana cikin Fatiha. Wa inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yaqra'uha wa yu'idduha ayatan minha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana karanta ta kuma yana kidanya ta a matsayin ayan Fatiha. Domin mun karanta baya, Amirul Mu'minin ya ce bismillahir rahmanir rahim ɓangare ne na kowace sura. Kowace sura ta fara ne da bismillahir rahmanir rahim. Suna da ruwayoyi da yawa, ruwayan ama cewa mun kasance muna sanin farkon sura ne da in an saukar da bismillahir rahmanir rahim. Mun san sura baya ta kare an shiga sabuwa. Kaga kenan ashe ana ta saukar da ita ne bismillahir rahmanir rahim sau ɗaya aka saukar, sannan sai aka riƙa sa ta a matsayin ado a sauran surori. Haka wasu suka ce, sun ce wai ado ne ga sauran surori amma ɓangare ga Fatiha. Amma ba haka ba ne, ɓangaren kowace sura ne. Amma wannan bayanin wancan karan na yi, nake cewa alaf ɗin Alkur'ani yanzu haka wanda muke yake hannu, wanda aka bubbugawa na bugun wannan lokaci, ana sa Arkam, a sa ɗaya, biyu, uku, huɗu. To a Fatiha kawai aka sa bismillah Rahman aka ce ɗaya, alhamdulillah rabbil alamin biyu aka. Amma a Bakara sai aka ce bismillah Rahman rahim ba sa ɗaya ba, sai aka ce alhamdulillah rabbil alamin, sai aka ce ɗaya, sai aka ce alif lam mim, alif lam mim, sai aka sa ɗaya. To kaga wato kenan duk da ba a ce ɗaya ba, amma dai ba wai ado ne ba, ɓangare ne na wannan Bakara din. Haka ma kowace sura. Saboda haka ga an saukar da bismillah Rahman rahim sau 113 kenan, tun da surorin Alkurani 114 ne. To kuma ma akwai wata surar da aka ambaci bismillah Rahman rahim, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, sai ya zama bismillahir rahmanir rahim ya zama 114 adadin surori din ke. Ko da ke wannan ba farkon sura, an sa ta a farko, ta kuma fito a cikin magana, kuma har wala ta shirya da cewa annabawan da Sun kasance komai za su yi suna farawa da bismillah Rahman rahim. Tun da shi Suleiman alayhi salam da ya rubuta takarda zuwa Bilqis, sai ya rubuta bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi. Shine tace innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Wannan ya nuna kenan a farkon wasiƙar tasa ya fara da bismillahir rahmanir rahim, kuma ya nuna ashe komi ana ce fara shi da bismillahir rahmanir rahim, ba suran alqur'ani ba, hatta wasiƙa in zaka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sannan za mu karanta, ina jin na yi makin ɗin shi ba sai na ga muku, na za fi son karanto. Ya cewa kan kun ga kenan bismillahir rahmanir rahim sau 113 ana saukar da ita kenan. To tunda an saukar da ita ne, yana nufin kenan wanda ya ɗauka ita ba cikin alƙur'ani, ba ta a cikin alƙur'ani, ya watsar da basmala 112, ya watsar a cikin alƙur'ani. Eh mana, in ya ce ba ta a ciki, kuma gashi ruwaya ya zo cewa muna sanin farkon sura ne in an saukar da bismillah Rahman, kaga an saukar ne. Har wala a cikin tafsirin taslim na karanta cewa yana cewa kuma har wala yau duk inda ta sauka ɗin nan ma'ananta daban ne a kowace sura. Karka ce ma'ana ɗaya, duk kowane tana da ma'anan da ya shafi wannan sura. To kaga an sassaukar ne kenan, bara a ce kawai ta zo babu bismillah Rahman rahim, amma sauran duk sun zo da bismillah Rahman rahim. Na faɗin wannan ne daga wanda suke ganin cewa basmala kaman ba ɓangaren ma alqur'ani ba ne, hatta a Fatiha ba su faɗa. In za su yi sallah sai su ce, sai su fara da bismillah Rahman rahim. Ko ka ce mutane a karanta qul huwallahu 11, to za su fara daga qul huwallahu ne, ba su ce bismillah Rahman rahim. Amma duk inda kaga ma'asuri an ce a karanta sura kaza, in baka fara da bismillah Rahman rahim baka karanta suran ba. Don bismillah Rahman rahim ɓangaren kowace sura ne. Har wala yau mu a hukuncin sallah, idan za ka yi sallah, idan kana sallah kai zan ce da yake wajibi ne a raka'o'in biyun farko na sallah ka karanta Fatiha da sura kammalallu, ka karanta kammalallen Fatiha da kammalallen sura, kammalallen sura bayan Fatiha. To Fatiha na za ta fara da bismillahir rahmanir rahim ta kare da walad dali. To sannan kuma sai ka fara karatun sura na gaba da bismillahir rahmanir rahim. To a wurin mu dole ana ayyana sura ne a zuciya. Dole lokacin da kafin ka ce bismillahir rahmanir rahim dole ka san suran da zaka karanta. In ka ce bismillahir rahmanir rahim ka zama mutahayyir, wace sura zaka karanta baka sani ba. To in ka tuna suran da kake so ka karanta sai ka sake cewa bismillahir rahmanir rahim. Har wala kuma in ka fara bismillahir rahmanir ka fara karanta sura sai kai abin da muke ce mu uduli, ka fasa karanta suran ka ce bari ka karanta wata. Kama a wajen mu uduli yana yin shi na karanta sura in baka kai ainihin rabin suran ba, za ka iya yin uduli. Idan misali a sallan su bai ka saba kana karanta wal fajr, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim wal fajr wa layalin ashar wa shafi'i wal watr, sai ka tuna a yau juma'a ne kuma musabi ne a karanta suratul juma'a, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim yusabbihu lillahi ma bis. Dole ne wujuban, dun bismillahir rahmanir rahim ɓangaren sura ne, kowace sura. Wannan hukuncin fiqhu yana har wala yau kuma kamar muna da suratul azaim, suratul azaim guda huɗu a alqur'ani wanda ba a karanta su sai da alwala, ko wani ɓangare nasu. To hatta bismillahir rahmanir rahim da nufin karanta sura azima cikin azaim dole sai kana da alwala. Wato da za kana son ka karanta iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai ka ce oho, sai ka ja burki, to kayi laifi. In dai da nufin zaka karanta iqra ne, sai ka ga ashe ma baka da alwala. To kamar yadda ba a karanta ta da alwala, bismillahir Rahman da nufin karanta ta ma sai da alwala, don ɓangaren ta ne. Kuma har wala yau manzo Allah sallallahu alaihi wa yana cewa fatihatul kitabi hiya sab'ul masani. Fatihatul kitabi wannan sura kenan, muna ce mata sura mun ta shahara a wajen muna ce mata Fatiha. To sai ce sab'ul masani. Ma'anan masani a lugace abin riɓanyawa.
Domin tasniyan abu shine biyu ɗanta shi, ma'ana riɓanya shi. Wato idan ka riɓanya ɗaya zai koma nawa? Biyu. In ka riɓanya biyu fa haka wa haka ba. Shine ma'anan masani, abin maimaitawa nunkin ba nunkin. Ita da yake a cikin Alkur'ani, da yake duk Alkur'ani gaba ɗayansa su ana ce mashi hakan ne saboda yawan karanta shi. Na'am, hatta wannan mun karanta wani itirafi da wani Kirista ya rubuta, littafi ne ya rubuta, yake ce yana batu dangane da Alkur'ani, ke cewa Alkur'ani shine littafin da aka fi karantawa a duniya. Ya ce amma ya yarda cewa an fi raba Bible, amma da ya san karatu kan Alkur'ani aka fi karanta. Shi Alkur'ani shi aka shi ne littafin da ya fi kowane littafi karanta, kullum karanta shi ake. To ma'anan Ƙur'an kenan, sha karatu, ana ta karanta shi, shine ake ce mashi, aka ce mashi Qur'an, daga kira'a aka kirkiro sunan, wanda ake ta karanta shi kenan. To shi kuma ita kuma Fatiha, to kuma an fi karanta ta a cikin Alqur'ani, saboda alal misali idan ka karanta, in za ka yi sallah raka'o'in wajibai ne ma kake da zaɓi a ƙarshen in sun haura biyu, magariba ɗayan ƙarshe, ruba'iya kuma biyun ƙarshe kake da zaɓin ko Fatiha ko zikir. Amma biyun farko dole zikir ne, nafiloli kuma abin da ya ayyana shine kawai cikakkiyar Fatiha a matsayin sharaɗin ingancinta. In ka kabbara sallar nafila baka karanta Fatiha ba, to bata inganta ba, saboda haka ba ta kenan. Zan ne sa ba za mu ce wajibi ba, saboda ba za a wajabta maka abu abin da ba shi ma tun asalin shi ba wajibi ba, sai mu ce sharaɗin inganci. Domin in aka yi sallah babu Fatiha ta nafila, misali kamar raka'a biyu, amma sai ba Fatiha, tambaya, sallan ta yi? Amsa, ba ta yi ba, saboda ta rasa sharaɗi na inganci. Idan ko na wajibi na sallan farali ne, in ba a yi ba an cire farali ne, saboda haka ba sallah. Kaga kenan akalla ta raka'o'in idan na san mun saba da karanta, ni dai kam na fi zaɓen karanta Fatiha a kowane hali, hatta inda aka bani daman ina iya karanta wani abu. To amma a fiƙihun ka duba za ka ga an ce ainihin karanta Fatiha shi ya fi ga liman a maimakon zikiri a raka'o'i biyun da suka hau kan biyun farko, wato ɗayan ƙarshe na magariba da biyun ƙarshe na azhur da la'asar da isha. To wanda aka baka zaɓi ko Fatiha ko zikiri, to suka ce ga liman Fatiha tafi, ga mai bin liman zikiri ya fi, ga mai yi sallah shi kaɗai ba a rinjayar da ko ɗaya ba, dole ya ga dama. To shi kenan, ni kuma sai na saba dai, ni dai Fatiha na saba da ko liman ne ni ko ni kaɗai ne ko mai bin liman, duk dai Fatiha kawai. To kaga ana yawan karanta ta kenan. Ana kaga raka'a 17 na farali, kaga duk Fatiha sau 17, sannan kuma duk nafiloli banda wannan kuma ko da lokaci Fatiha, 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 kaji ana ta karanta, a karanta Fatiha, ai ta Fatiha ba. Saboda haka ake ce mata sab'ul masani. Me ma'anan sab'u? Bakwai, ayoyinta bakwai ne. Masani abin biyu, abin nunnunkawa, nunkin ba nunkin. Shi yasa Allah ta'ala ce mun baka sab'ul masani da Qur'ani. Wannan ainihin in aka ce sab'ul masani daban ne, Qur'ani daban ne, sai mu ce a wata hikima ce ta magana na tasisin wani abu daga cikin ami. Qur'ani akwai Fatiha a ciki ko? To kuma sai aka keɓanci Fatiha da ambato. Yawa. Wannan ya nuna saboda muhimmancin Fatiha sai aka ce an baka sab'ul masani da Qur'ani, alhali kuma sab'ul masani din na cikin Alqur'ani. Kaga saboda kambama al'amarin Fatiha sai aka ambace shi ma daban, aka ce ainihin mun baka sab'ul masani, mun kuma baka Alqur'ani. Kar ka ce guda biyu ne, da Fatiha da Qur'ani. Sab'ul masani na cikin Alqur'ani, amma wannan yana daga cikin abin da ake ce ma ainihin keɓance hasi daga cikin ami. Da wato shi wannan yana cikin wannan Alqur'ani din ya hada da shi, su kuma aka keɓance shi don nuna muhimmancinsa. To in aka zo me ya sab'ul masani? Fatihatul Kitab. Bismillahir rahmanir rahim shine farkon sa.
Wa fi har wala a wannan ruwayan kuma a cikin Uyun Akhbar Rida daga Imam Rida alaihi salam ke cewa innaha aqrabu ila ismil a'zam min nadhir al-aini ila bayadiha. Wannan haka ya zo a nan min sawad, a wani kuma wani ruwayan min sawad aini ila bayadiha. Ta fi kusa da ismillahi al-azam. Ita bismillah, bismillah kenan. Bismillah Rahman rahim ta fi kusa da ismillahi al-azam fiye da kusancin ƙwaron ido da ake gani da shi, shine baki din lens na ido, ainihin wanda ake gani da shi daga farin. Kila ba za ka gani idon ka ba, amma ka dubi idon dan uwanka za ka gani. Za ka ga a tsakiya akwai baki, gefe akwai fari. To ya kusanci tsakanin farin da bakin, ina tazaran da ke tsakaninsu? Da nesa ne suke? To kamar kusancin bismillah Rahman da ismillah azam kenan. To shi kenan. A cikin Tahzib ma daga Imam Sadiq an rawaito haka nan cewa ta fi kusa da bakin ido, bakin da ke ido da farinsa. Haka na gani a wani ruwaya, amma ya ce ba sawadul aini a wani ruwaya wa bayada, wannan kuma nadirul aini wa bayada. To a cikin Kummi, innaha haqqu an yujhara bi wa hiya al-ayatu allati qala Allahu azza wa jalla wa idza dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallau ala adbarihim nufura. Ita tafi cancanta da a bayyana ta in ana karatu kenan, a ce Bismillahir Rahmanir rahim, a bayyana ta. Ita ce aula da a bayyana. Don haka ne ma mu a karatuttuka ko ana karatun asirce, amma da sharaɗi a raka'o'i biyun farko na sallah, banda a raka'o'i biyun ƙarshe. Raka'o'in biyun ƙarshe in ka zaɓa ka karanta Fatiha a zuhur da la'asar ko isha da su raka'an ƙarshe ta magariba, to in ka zaɓi karanta Fatiha za ka karanta da bismillah Rahman rahim, amma a asirce, ba a bayyana ba. Za ka karanta bismillah Rahman rahim a asirce, amma a raka'o'in farko na azhur da la'asar, to in ana karatu ana bayyana basmala din ne, sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. In ka kai wala dali ka saka cewa Bismillahir rahmanir rahim, sannan sai kuma ka karanta sura. Yawa, ita basmala din ana bayyana ta ne. To ita ce kuma ayan da Allah ta'ala ke cewa in ka ambaci Allah a cikin Alkur'ani, wallau ala adbarihim nufura, sai su juya suna guje a bayan su, suna jin haushi, sun ji manzo Allah ce Bismillahir rahmanir rahim, sai su ba da baya, su ji haushi saboda faɗin Allahu da Ar-Rahmanu sunayen Allah. Allahu da Ar-Rahmanu sunayen Allah ne duk, kamar da bancan kan na yi bayanin suna alami ne Allahu, to Ar-Rahmanu ma shi ma kadalik. Don haka ba a kiran wani Ar-Rahmanu, amma Ar-Rahimu ana iya ce mishi kai wannan mutum Ar-Rahim ne, yana iya yiwa, saboda ko da yake rahmar rahimiya ta fi yawa, amma sifa ce ana domin ainihin anan ana iya samun wani yana da tausayi, yana tausayin wasu koma bayan wasu, amma za a samu wani mai tausayin kowa da kowa? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Kaga rahmaniya, kaga sifan Allah ne ke, shine kawai ke rahama ga kowa da kowa. Wani mai rahama sai dai ma wani koma bayan wani. Saboda haka aka ce ma wani rahim yayi daidai, amma ba za a ce mashi Rahman. Amma an ce da alif da lam banda ar-rahman. Amma aka ce Rahman, na taba ganin wani mutum sunansa Rahman, na ce ai kai Rahman, na ce ai babu alif da lam. Ce eh to haka ne, in ba alif da lam kana iya zama Rahman, ba ar-rahman ba. Ar-rahman sunan Allah ne. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. To wa idza qila lakum usjudu lirrahman qalu wa man Rahman. To kaga ar-rahman sunan Allah ne. Yawa. To saboda wala Allah dalilin da yasa wasu suka ci ba ma wala Allah wannan ruwaya ne ko da yake a mahallinsa, amma dai ya kamata a sani tunda muna karatun basmala din ne yanzu, cewa me yasa wasu mutane suka cire Bismillahir rahmanir rahim. Me yasa wasu suka cire Bismillahir rahmanir rahim a cikin Fatiha?
Saboda makiya Ali ne, Ali na mubalaga wajen bismillah, ko yana karatun asir sai ce Bismillahir rahmanir rahim, kuma suka jawo shin bismillah din, wallahu ala albari min sai suka cire ta, sai suka huta. Aka ce Muawiya ya je yayi ma mutane sallah a Madina, sai yi karatu, sai suka ji ya fara da alhamdulillah rabbil alamin. Da ya sallama wani duk da dai ana jin tsoron sai ce mantuwa kai ko kuma ka canza sunna annabi ne, mun ji fatan kuma ba basmala. To ka gani asalin cire bismillah kenan, kun ji asalin sa kenan. Saboda haka wannan ba mamaki. Mu'awiya shine wani mutum ya zo ya ce masa ya gan shi da zobensa a hannun dama, ya ce ni ko a hannun dama, ya ce sai ce annabi ya ce a sa zobe a hannun dama ne, sai Mu'awiya ya cire ya koma da shi hagu. To sai ya zama sunna, sunnan Mu'awiya. Sai take nan take cire da daga dama ya koma da shi hagu. Wato ba za a na annabin ba kenan. To ba mamaki an cire maka bismillah kai kuma ka zauna ka ce ita ce sunna, ta sai zaunu. To menene wani ruwaya a cikin Hisal ya ce har wala dai daga Imam Rida alaihi salam, ko daga Imam Rida ne ko Imam Sadiq alaihi salam ya cewa innal ijhara biha fi salati wajibun, wajibun, bayyana ta a sallah wajibi ne. Bismillahir rahmanir rahim. To a cikin ayashi kuma ya ce ya kawo inda Imam Sadiq ke cewa malahu qatalahumullah amidu ila a'zami ayatin fi kitabillahi fa za'amu annaha bid'a idza azharuha. Yace me yasa me su ne? Qatalahumullah, tsinuwa ce. Me yasa me su ne? Allah tsine musu. Sun nufi ayan da tafi kowace girma alqur'ani, suka ce wai bid'a ce, suka cire ta. Suka ce bid'a ne a bayyana ta, ba abin da suka ce ba zai ce suka ce fa za'amu annaha bid'atun idza azharuha, suka ce bid'a ne an bayyana. To bid'an wato sun san mai bid'an kenan. Su sai suka yi yanzu bid'a ce kace Bismillahir rahmanir rahim ka bayyana basmala. To in ko ka ɓoye to kayi sunnan su kenan. Har wala yau yana ce shi Fail Kasha ne cewa yana nufin ma'ana malahum yana nufin ama kenan. Me yasa me su ama ne? Suka nufi ayan da tafi kowace a cikin Alkur'ani, tafi kowace girma, suka ce in an bayyana ta ya zama bid'a. Daga Imam Baqir alayhi salam shi kuma ce saraku akrama ayatin min kitabillahi Bismillahir rahmanir rahim. Sun sace ayan da tafi kowace girma a Alkur'ani Bismillahir rahmanir, sai aka sace ta. Ina jin ba gaba da aka sace ba, guda goma sha nawa ne aka sace. Eh, an sace surorin, an sace. Ai ma na bata ma an sace ai a sallah. To ka gani kai satan ta cika yawa. To ya ce wa yanbagi in al-ityanu biha inda iftitahi kulli amrin azimin aw sagirin li yubaraka fi. Ya kamata a fara da bismillah Rahman rahim a kowane abu, a wajen buɗe kowane al'amari muhimmi, ko babba ko ƙarami, amrin azimin aw sagir, kowane al'amari inda a fara a ce Bismillahir rahmanir rahim li yubaraka bi, a sami albarka a cikin wannan abin. Ko mene za a fara a ce Bismillahir rahmanir rahim. A cikin Kafi daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa la tad'uha walau kana ba'dahu shi'r, kar ku kyara bismillah koda waƙe zaka yi kafin in zaka fara waƙen ka fara da bismillah. Nan na ga wani rumuzi na magabata da suka ta waƙoƙi daban-daban aka kawo rumuzin, kowanne sai ga ce ya fara da sunan rabbana. Zaka ji masu waƙe da yawa za su san cewa farko sunan ga wata bismillah ta wata hanya. To kar ko da ma waƙe ana nufin rubutattun waƙoƙin, to ko da waƙe ne kar ka ci ai yanzu waƙe to da bismillah Rahman rahim zaka. Kuma ka san cewa yanzu wannan yana nufin kenan duk lokacin da ka ce zaka ce bismillah Rahman rahim ka tabbatar abin da zaka yi mai kyau ne.
Domin ko wanda ya je zai saɓi Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, to ya ɓaɓaro ƙarin sabo. Ana sabo da sunan Allah ne? Da sunan shaidan yake sabo, da sunan shaidan ake. Saboda ka bismillahir rahmanir rahim, duk wani al'amari da zaka fara ka yi da bismillahir rahmanir rahim, kaga ka kore shaidani kenan, ka kore wuyan ka yi abin ba bisa dacewa ba kenan, ko ka gamu da abin da ba a so a cikin al'amarin. A cikin tauhid da kuma tafsirin Imam, man taraka min shi'atina imtahana Allahu bi makruhin liyunabbihahu ala shukr wa thana'i wa yamhaqu anhu wasmata taksirihi inda tarki. A cikin tauhid na Sheikh Saduq da tafsirin da ake tafsirin Imam wanda ake jingina ma Imam Al-Askari alaihi salam, yana cewa wanda ya barta ita bismillah, basmala kenan, ya bar bismillah rahman rahim a daga cikin shi'a din mu magoya bayan mu, ya bar basmala, to Allah zai jarabce shi da makaruhi, wani abin da ba a so, domin ya faɗakar da shi akan shukura da yabo, kuma ya kankare masa laifin takaitawan da ya yi wajen barin basmala din. Wato idan ka fara abu ka ce bismillah rahman, sai ka ga abin da baka so. In tafiya ne ka fara fita ba bismillah, sai ka yi tuntuɓe ko ka ci karo da abin karo, domin ka ce la hawla wala quwwata illa subhanallah, ha to ma kaga yanzu ka tuna Allah din, ai ka gamu da wani abin da baka so wanda sai ka tuna Allah, tunda da ka fara baka faɗa Allah ba, sai a sa maka wata musiba, sai ka ambaci sunan Allah. To kaga in zaka fita gida bismillah, in zaka shiga bismillah, zaka fara aiki bismillah, zaka komai ne bismillah, a dinga yi ne bismillah rahman. Amma in ka bari ma zaka ga wani abin da sai ka ce bismillah din, sai ka ambaci, ka tuna Allah. Ma'ana daga Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ga mini daga Allah azza wa jalla cewa kullu amrin dhi balin lam yuzkar fihi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar. Duk wani al'amari zibal, ma'ana yana ba da zibal, in dai abu zibalin ne, wato wani abu ne da yake da wani kima, domin akwai wani abin da duk wani al'amari da yake da kima kenan, yake da wani daraja, to in dai ba a fara da bismillah rahman rahim ba, to yankakke ne. Fa uha abtar, kuma inna sha'ana ka huwa abtar, to huwa wannan abin wato an yanke masa albarka kenan, ba albarka ciki. Duk wani abin da aka fara shi ba a fara da bismillah rahman rahim ba, to yankakke ne. To ka gani. A cikin Majma'ul Bayan akwai ruwaya daga ya kawo isnad daga Ja'far bin Muhammad, daga babansa, daga iyayensa, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi yace lamma arada Allah azza wa jalla an yanzila fatihatal kitabi wa ayatul kursi wa shahida Allah wa qul allahumma malikal mulki ila qawlihi bighairi hisabin a suratul Baqara ta'allaqna bil arsh wa laysa bainahunna wa bainal la hijab. Yayin da Allah azza wa jalla ya so ya saka da wayannan ayoyi da Fatiha da Ayatul Kursi da shahidan lahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika da qul allahumma malikal mulki har zuwa bi ghairi hisab, to wayannan ayoyin sai suka je suka ɗamfaru da al'arshi, ba su da shamaki tsakaninsu da Allah. Wa qulna, suka ce ya rabbi tabiduna daru dhunubi wa ila man ya'sika wa nahnu mu'allaqatun bit tuhuri wal quds. Ya suka ce ya rabbi, yanzu zaka saukar da mu a gidan zunubai, alhali gidan da mutane daru zunubi wa ila man yasi, yanzu kuma wanda suke saba maka, alhali mu muna manne da ainihin tsarki, duhur da qudus, duk a wurin tsarki muke ce mishi da wasu. Tun muna wuri mai tsarki, yanzu a tura mu gidan zunubai wurin a yanzu a kuma masu sabo.
Wato ba so a saukar da su ba, ciki har da Fatiha ba ta so a saukar da ita ba, da Ayatul Kursi, na ba mu ci Ayatul Kursi, da Ayatul Kursi, da Fatiha, da Ayatul Kursi, da shahidan lahu, da qul allahumma malikal mulki. Fatiha, Ayatul Kursi, shahidan lahu, qul allahumma malikal, huɗu kenan. Wayannan ayoyin sai da suka ce sun mannu da al'arshin Allah, suna cewa ya za a saukar da su gidan zunubi ya zuwa kuma masu saban Allah. Faqal, sai Allah azza wa jalla ya ce wa izzati wa jalali ma min abdin qara'a kunna fi dubur kulli salatin illa askantuhu zahiratal quds ala ma kana fi. Okay. Ya Allah ta'ala ce na rantse da izzata da boyayata, duk wani bawa da ya karanta ku a ƙarshen kowace sallah sai na zana tsugunar da shi a tsatsakin tsarki bisa abin da yake a kai, wato na aikinsa kenan. Wa nazartu ilaihi bi aini almaknuna fi kulli yawmin 70 nazar, kuma in dube shi da idanuna tabbatatta. Wannan kinaya ne, kar wani ya ce min Allah yana da ido. In dube shi da idanuna tabbatattu kowace rana, in dube shi duba 70. A wani masdari kuma illa nazartu ilaihi hasu wa illa qadaitu lahu fi kulli yawmin 70 haja adana hal maghfira, kuma kowace rana sai na biya masa buƙata 70, mafi ƙarancin buƙata yafewa. Wa illa a'aztuhu min kulli adu wa nasartu alai, kuma sai na kiyaye shi daga kowane maki, na dora shi birbishin mukai. Wala yamna'uhu min duhulil jannati ila al-maut, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Wai gara ba sa ma to kaji fa. Saboda haka in kai sallama daga sallah ka gani, ka karanta Fatiha, ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta shaidan lahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu qa'im, wannan dai aya, ka karanta qul allahumma malikal mulki, shikenan kawai ma aisarahun. Haka ne shine suka ce kar a saukar da su saboda ga ya ce ai duk wanda ya karanta ku kunji. To ka gani buƙata 70 za a biya maka, mafi ƙarancin ta shine ya fi maka zunubanka. Kai to ko ma tun da mun karanta wannan mu daina karanta sauran ne, saboda na ga falolin nata ne yana da yawan gaske. Na ga falolin ne da yawa. A cikin Hisal daga Abi Abdullahi alaihi salam ya ce ranna Iblis arba'u rannatin awwaluhunna yawmul lu'in. Iblis ya yi kururuwa huɗu. Akwai wasu kururuwa da Iblis ya yi sau huɗu, yana mummunan kururuwa. Na farkon kururuwoyin da ya yi ran da aka tsine masa, ran da aka ce su jada ya ƙi aka tsine masa. Wahina uhbita ila al-ard, kuma aka sauko da shi ƙasa, shi ma ran nan kaga ran da ya kuruwa nabi ya kwarma ihu. Wahina bu'itha Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi ala hina fataratin min rusul, da kuma lokacin da aka aiko Muhammad sallallahu alaihi wa alihi bayan kamfan manzanni, an daɗe ba manzo sai ji an aiko mutu, shi ma ya kwarma kururuwa. To wahina unzilat ummul kitab, lokacin da kuma aka saukar da uwar littafi. Me uwar littafi? Fatiha. Ana ce mata uwar littafi, ita ce uwar littafi, ita ce ummu sab'ul masani. To nan da aka saukar da Fatiha sai da Iblis ya kwarma ihu. Rabon da wannan ihu tun da aka aiko Muhammad sallallahu alaihi wa rabon da kuma tun da aka saukar da shi doron ƙasa, ranar kuma ihun farko ran da aka tsine masa, kaga ihu kwarma ihu sau huɗu da aka tsine masa, da kuma da aka saukar da shi ƙasa, da aka aiko manzan nan, da kuma lokacin da aka saukar da wannan suwa.
Okay. To ina jin zan ƙyale basmala ɗin hakan. Na garwayoyin basmalan ga sunan ne, wai wai wai, sun cika yau. To a bari kawai a huta. Wai wai wai. Insha Allah ga mai buƙata yana iya dubawa, har da wa'yansu magunguna ma, har da wa'yansu abubuwa ga su asararu duk ga su nan insha Allah. Tafsiri muke ma, mu bari hakan. To alhamdulillahi rabbil alamin. Dukan yabo ya tabbata ga Allah, alhamdulillah. Yau akwai mun faɗi batun basmala ko yi haka ne shikenan mun gama da basmala. Sai alhamdulillah. Alhamdulillah ya'ani alama an amallahu bihi alaina, wato mun yabawa Allah, kamar cewa kai mun yabawa Allah a bisa ni'imomin da ya mana. A cikin Uyun da tafsirin Imam daga Amirul Mu'minin an tambaye shi dangane da tafsirin wannan, ya ce huwa anna Allah arrafa ibadahu ba'da ni'amihi alaihim jumalan idh la yaqdiruna ala ma'rifati jami'iha bit-tafsir la'annaha aktharu min an tuhsa. Yace ainihin ma'anan shine Allah ta'ala ya sanar da bayinsa ba'adin ni'imomin da ya masu a dunkule, domin ba za su iya sanin gaba ɗayansu a warware ba, domin sun fi ƙarfin a ƙididdige su. Sai ya koya masu, ya ce musu ku ce alhamdulillah alama an ama bihi alaina, wato kamar mun gode wa Allah bisa ni'imomin duk da ya mana, da wanda muka sani da wanda mu sani. Daga a cikin Kafi kuma daga Imam Sadiq ya ce ma'an amallahu ala abdin bi ni'matin sagurat aw kabarat fa qala alhamdulillah illa adda shukra. To Allah ta'ala bai taɓa yin ma ba wata ni'ima babba ko ƙarama ba ya ce alhamdulillah face ya biya shukur, ya ba da godiyanta. Wato aka yi maka ni'ima ka ce alhamdulillah, to ka gode, ka gode ni'iman kenan. A cikin Hisar ya ce daga Abi Abdullahi alaihi salam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce arba'un man kunna fihi kana fi nurillahi al'azam. Abubuwa huɗu wanda ya kasance a cikinsu yana cikin hasken Allah, babban haske. To ɗaya na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, guda guda huɗu ne dai, amma ɗaya dai kawai za mu faɗa, za mu ƙyale ukun a babinsu in kowanne in ya zo a faɗe shi. Ya ce na hudunsu wa man idza asaba khairan qala alhamdulillahi rabbil alamin, da wanda in ya sami alkhairi yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin. To kuma daga da isnadin sahar wala wannan ruwayan Kafi ne, Hisal ba Kafi ba, da isnadin sa ya zuwa Ali bin al-Husayn ya ce man qala alhamdulillah faqad adda shukra ni'matin lillahi ta'ala, wanda ya ce alhamdulillah ya ba da godiyar ni'iman da Allah ya ni'iman Allah ta'ala. Me ma'anan alhamdulillah?
Muna cewa shukur nan ya kawo bambanci da madh da sana, ainihin sun yi kama, amma galiba ana ambaton madhu ne idan ya zama da baki ne. Madhu bi ma'ana alhamdu da madhu bi ma'ana wahid, wa huwa sana'u bil lisan, shine yabo da baki. Wa amma shukuru fa yakunu bil qalbi wal lisan, amma shukura ko godiya yana zama da zuciya da kuma baki. Wato in ka ce godiya a mahallinsa a ina yake, za mu ce da zuciya da baki. Muna iya cewa ma da gaba, tunda akwai shukur muƙabil ɗin butulci ne. Kamar idan aka yi maka wani abu, kai ka baka nuna ma kamar kai kamar ba a yi maka ba ma, to ainihin kayi butulci kenan. To hamdi lalle yana zuwa da dukkanin ma'anonin gaya, ba yana nufin yabo kawai na fatan baki ba. Shi yasa ma ya zo da alif da lam, alhamdu, wato dukkan yabo, duk yabo, da yabo din da godiya din da madhu da sana'a da sanar da bambanci a Hausa, duk yabo muke cewa ko? To shikenan, yabo kenan. Ka yaba da ka yaba da ka gode sun yi kama, amma sun dan bambanta kaɗan. Ka yaba shine ka kamar ka dan in ka yabi abu zaka ce kai wannan abu yana da kyau, to ka yaba masa kenan. In ko ka gode an yi maka ne, ka ce kai lalle an yi man kaza, lalle an yi man, ka kuma nuna an yi maka ɗin, kai itirafi da an maka, har ka shine kai shukura. To shukura kana iya kana yi a zuciya kuma kana yi da baki. Muna iya cewa ma kana yi da iya yi da gaba, domin muƙabil ɗin shukura shine kai aiki. Kamar yadda ya zo in bautan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a babin shukura ne, afala akuna abdan shakura. Yawa, kaga ashe kaga sallan da yake da daddare wanda aka rawaito hatta ta tawara qadama, wannan ruwayan Aisha na matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya kasance yana sallah, amma su ama suna cewa hatta ta tabattara ne, amma hatta ta tawarrama ne, ba ta tafattara ba. Ta tafattara ta tsatsage ke. Ka san ka taba ganin kafa ta tsatsage don an tsaya? Ta tawarrama ne, ta kunkumbura. Ko in ka daɗe a tsaye kafa za ta kumbura. Yakan tsaya yana sallah har kafafunsa su kunkumbura. Sai na ce masa mai yasa kake wannan aiki alhali Allah ya gafarta maka zunubanka wanda ya gabata da wanda ya jinkirta? Sai ce to bana zama bawa mai godiya ba. Kaga ashe sallah ɗin nan da unwanin mene kenan? Godiya. Yawa. To dukkan yabo kaga hamdu yana iya zama da baki da zuci da baki da gaba. To dukkan yabo ya tabbata ga Allah ta'ala. Wato wannan wato gayan godiya kenan ga Allah ta'ala. Ya fi ka ce ashkurka ya rab. In ka ce alhamdulillah rabbil alamin ya fi. Amma abin da yake nufi kenan, na gode maka ya Allah bisa ni'imomin da kai mini. Amma wannan kalman alhamdu din ya fi nuna girman godiya din. To Ubangiji nan da aka gode ma shine aka ce masa shine rabbil alamin. Ko shakka ba wani lokaci da yake larabci ba sai mun tsaya mana ta irabi ba, shi ba din bi ɗin nan harfin jarra shi ya sai mai da ya sa ma Allah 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 wasali ƙasa Allah Bismillahir rahmanir rahimi duk ya to shi kuma alhamdulillah li ɗin nan, wannan kalmar li ɗin nan shi ya mai da wannan ya mishi jarra lillahi, sai mai da rabbi kuma kadhalika rabbil alamin. To Allah ɗin nan ubangijin alamina, talikai, alam kwara ɗaya. Na ce taliki ne saboda su Hausa haka suke cewa, kuma dai suna fahimta mene ma'anan taliki. Bahaushen ya ce taliki yana nufin halitta ne, yana nufin taliki. Amma ina tsammani asalin kalman haliki ne, sai Bahaushe ya juya kalman maimakon ya kira ya ce mahaluki sai ya ce haliki da ma'anan mahaluki.
Ko da yake kuskure ne, amma dama dai tun da dai ina tsammanin shi Bahaushe ya halarta mashi ya ɗauko kalma ta Larabci ya mai shi abin da ya ga dama a Hausa. In dai Bahaushe haka ya fahimta, to shi ke. Don ya sha ɗauko kalmomi na Larabci sai ba su ma'anan da yake saɓanin abin da suke nufi. Kaga alƙarya da Larabci ƙauye kenan, amma Bahaushe in ka ja ce ai garin na alƙarya ne, to babban birni ne. To ka gani, to shi kenan. To tun da yake shi ya halatta mashi ya ɗauko kalma ya ba ta kalman da ya ma'anan da ya ga dama. To amma nan ya yi babban kuskure, amma dai kuskuren ya zauna. Ma'anan haliki ne ya zo ya koma taliki, domin ka yana zama ka a wajen Bahaushe. Akwai wani rubutu da na gani, tsohon rubutu ne kawo min, wai tsohuwar Hausa ce, wai ko ya Allah duniya ga taka wadda ka talita ka shimfiɗa ta. Na jin Sokotanci ne, wadda ka talita. To kaga talita ɗin nan ma'ana ka halitta kenan. Wadda ka talita ka shimfiɗa ta, to ba ka halice ta ba kenan. To kaga talitta shine ainihin halitta. To taliki kuma sai zama wanda aka halitta din. Amma haliki shine mahalicci, mahaluki. Amma ba shi kan ce mahaluki ba, mahalukin da ya sai kaza, amma mahaluki yake cewa, kuma mahaluki ma'anansa daban, halakakke kenan, mahalaka mahaluki kenan. Mahaluk shine abin halitta, mahaluki kuwa abin da aka halaka kenan. To shi kenan, manta da Hausa, tunda dai an gane abin da nake nufi. Me ma'anan taliki da Hausa? Halitta. To duk wani halitta, duk wani abu halitta sunan shi taliki. Saboda haka wannan duniyar da muke zaune a ciki shi ma taliki ne. Tauraro taliki ne, wata taliki ne, rana taliki ne, duk ayyana abubuwa talikai ne. Saboda haka abubuwan da suke cikinsa su ma talikai ne. To rabbil alamin, ubangijin talikai, ma'anansa ubangijin mene? Duk yawa, dukkan halitta, duk abin da ka sani samu halitta, to Allah shi, Allah ta'ala shine ubangijinsa. Ma ce wannan a alami na mu a wurin mu, kaga an ce labari ya zo cewa ko wani mai hangen nesa ne wanda ya fara kirkiro tabaro, Galileo, da ya duba haka ya hango nesa, sai ya lura cewa banda wannan duniyar da muke zaune akwai wasu duniyoyi. To shine aka ga wannan bincike da ya yi akwai haɗari sosai. Shine nan aka ce an yanke mashi hukuncin kisa ba tare da shekar da jininsa ba, ma'ana a ƙona shi kurmus, sai aka ƙona shi. To muku a cikin Alkur'ani, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba rabbil alam ba. Mun san farko an nuna mace akwai alamin, akwai duniyoyi daban-daban. Wannan banda wannan ma akwai, akan ce alamul arwah, duniyan ruhohi. Saboda shi wani ma wani duniyan ne daban, banda duniyan jikuna da muke a ciki, akwai duniyan rayuka. Duniyan rayuka ba za ka iya shiga duniyan rayuka ba sai ka koma rai ba gangan jiki. Da ka fita an zara ranka ka koma duniyan gangan, duniyan rai, to za ka ga kuma wata duniya ce daban ka shiga, da wani jiki daban banda wannan jikin. Amma kuna magana, kuna ji, kuna gani, amma su kuma na duniyan jikuna ba su ganin ku. Wani tsakaninmu akwai mala'iku suna rarratsa, amma ba mu ganin su, amma jiki ne su ma. To kuma ainihin inda abin da ainihin kaman kururuwan nan da aka ce Iblis ya yi, to zai kasance mutane ba su ji ba, saboda su ba suna duniyan da yake ciki ba, nasa duniyan na daban ne. Saboda haka in ya kurma kuruwa, zaka ji an ce Iblis ya kurkururuwan da ainihin mutane za su ji da za su giri, amma ba wanda ya ji. To kuma har wala yau ainihin wanda suke duniyan arwa, kamar da ya zo ruwa ya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce ya kasance yakan ga dabbobi lokacin da yake kiwon su, suna su firgita, kun bai ga komi ba, sai bayan da aka sanar da shi ana azaban kabari ya sa in ana buga ma mutum guduma a kabari yana yanka ihu, ku da kuke duniyan jikkuna ba za ku ji ba, ba za ku gani ba. Har ma kana iya tsara ta tsakanin guduman, amma ba zai rafke ka, saboda kai yana dukan Ruhi ne ba gangan jiki ba, wata duniya ce ta daban. Saboda wannan ko wanda ba su imani da Allah ba, ba su imani sun yarda cewa lalle akwai wasu reality da suke gani a wannan ƙasa da muke zaune a ciki, wanda daban da reality da suke zaune a ciki. Sukan ga kaman kuma kaman dabbobi suna gane wannan reality. Alal misali, zaka kai kyanwa a gida, zaka ga ta gura ma abu ido, tana bin shi kaman tana bin ganin shi yana motsi, ta bin shi har ya bace. Kai ku baka ga komi ba, ita tana ganin wani abu ne. Kuma sun san cewa lalle akwai wani yan su reality din da ke tare da mu, amma daban yake da mu. Kaga shi ma wani alam ne. Alam muna ya ce mishi duniya da wasu don a gane. Akwai duniyan gangan jiki, akwai duniyan rayuka. In an zara rai zai kuma duniyan rai. To duniyan rai yana iya zama tare da mu a duniyan jiki, amma mun bambanta. Saboda haka ba za mu iya inda ran mutum zai zo ya kawo ziyara, to ba za mu gani ba, saboda yana wata duniya ta daban, mu kuma na wata. To alamina, ubangijin alamina. In ma duk wannan baka gane ba, akalla dai ka san banda wannan kasan da muke zaune, ai kana ganin taurari, su ma alam. Kana ganin rana da wata da sauransu, ko su ma kowanne alam ɗin kansa. To akwai alami ne da yawa wanda baka sani ba. To shi Allah ta'ala shine Ubangiji. In kuma dai a taƙaice ma kawai kana iya cewa ma'anan alami na su ne dukkanin halitta, duk halitta alam ne. To rab, kalmar rab na san mun dan fasara shi a gurguje, yana nufin mai tarbiya ne, murabbi, mai tarbiya. Kuma a nan yana da ma'anan mahalicci, mai girmamar da abu. Domin in ka ce mana mu yanzu, kamar misali mai shuka yana tarbiyan shuka ɗinsa ta hanyar zo ya gyaggyara shi, ya bashi ruwa, ya ga wani su tsire-tsire za su dame shi, ya ciccire, ya noma, ya sa taki, sauransu. Yana tarbiyan shuka ɗin har abin ya kyau, ya girmama. To amma in ka lura, kamar shi yana kulawa ne. Ainihin tarbiya na hakika ba shi ke ba, dun ba shi ke girmamar da shi ba. Haka kuma uwa in tana tarbiyyar jariri ta hanyar ta bashi abinci, ta kula da shi, ta mashi wannan, ta mashi, har a ce kai tubarkalla, kaga yaro ya sami kulawa, kaga inda yake bulbulbul. To masha Allah, ta kulawan uwa. Amma ita take dan ƙara mashi tsawo haka, ta dan ƙara girman haka. To mai ke girmama shi? Sannan kuma yana nan, in ya tashi a jariri ya zama yaro ƙarami, ana nan ya zama ɗan saurayi, duk uwa take ta dare yayi ta ɗan zo ta ɗan ja haka. To wane ke girmamar da shi? Yawa, to kaga shine rab na hakika. To amma kuma da ke kulawa a yayin tarbiya din, lallai shi ma muna iya cewa yana yin tarbiya, amma hakikanin tarbiya ainihin Allah ta'ala ke, shine rab. Ba kaga shine ya samar da abin da gare shi, shi kuma ke girmama shi, shi ke girmar da shi. To duk alami na kaga ma'anan rab har walawa yana da ma'anan mahalicci a cikinsa. Akwai ma'anan shine mahalicci, kuma shine mai rayawa, mai ana mai azurtawa, mai shi ke azurta abin ya rayu, abin da yake buƙata don ya rayu shi ke samar masa da shi. To kuma shi ne har wala yau mamallakin abin, shi ya mallake shi, kayansa ne, shi ya mallake shi, shi ne mai gidansa. Kamar yana cewa ainihin ma'anar rab shi ne sayyid, shi ne malik. Wa rabbu huwa sayyidu al-maliku, shugaba mamallaki. Wal alamina al khalqu kullu, alamina kuma su ne dukkanin halitta gaba ɗaya, duk halitta gaba ɗaya shiga cikin alamina. Wa kalimatun rabb la qaidin la tudaqu illa alaihi ta'ala. Kalmar rabb ba tare da an yi kaidi ba, to ana ba a idlaƙin sa ga wani sai ga Allah ta'ala. Ba wanda za a ce rabb ayi shiru in ba Allah ba. Amma ba kaman karman jalala ba ne, Allah da muka ce ko Ar-Rahman. Amma rabb yana iya zama sifa a ɗan fara, kaman a ce rabbud dar, rabbud dar, ubangijin gida, rabbud dai'a, ubangijin Wani tarkace kamar rabbul manzil, rabbul bustan, rabbul ubangijin kaza, wato mai shi kenan. To da Hausa muna cewa Ubangiji, shi ma da yake rabb kalma ne na Larabci, amma shi ma rabb da Bahaushe ya ce Ubangiji, shi wata kalma ce da take da wata ma'ana a Hausa. In ka an je wajen Bahaushe aka ce me kake nufi da Ubangiji, zai ce uba da kuma giji. Me giji? Gida. Giji gida kenan, uban gida kenan. To kun san abin da Bahaushe yake nufi da giji? Wannan duniya sama da ƙasa yake nufi, universe shine giji. Wato ya fi gida girma, babban giji, duniya sama da ƙasa, to shine giji. To in ka ce uban gida, akwai mutane sunansu uban gida ma da yawa ko? Kaga gida kenan mai iyali da sauransu, an gina shi ko da mamaye aka gina gashi. To amma wannan ginannen gidan wanda ke da wannan rufin da taurari da wata suna ba shi haske, daga ƙasa a matsayin daɓe, ga koguna an keta a matsayin ruwa, ana saukar ruwa ne mai wannan gijin? Yawwa, to shine sai ya ce mashi Ubangiji, wato mai giji kenan, mai babban gida. To ya yi daidai. To ana iya aron kalmar Ubangiji a wani abu daban. Idan aka ce wani ubangijin gida ko ubangijin bawa ko ubangijin gona, kaga nan shi ma an sake arowa ne, domin giji ya fi gida girma. Yawa, an aro ne, rab ne aka ara. To shi ma akan amfani da rab a ma'anan ana nufin Allah ta'ala, a ma'anan mahalicci. Ko masu tauhidin da suke cewa akwai tauhidin rububiyya da na uluhiyya, wanda kowa wai kowa ya san tauhidin rububiyya amma na uluhiyya ne bai sani ba. Rabb shine ainihin ubangijin mahalicci, wala in sa'alta man khalaqa samawati wal arda yaquluna la, ya ce suka ce rububiyya ne, amma wai babu uluhiyya, kuma shine cancanta ga bauta. Kuma duk wanda ya san tauhidin rububiyya bai na san uluhiyya ba, shi kafiri ne. Tauhidin Ibn Taymiyya ya shahara tsakankanin Taimiyawa. Rabb da ilah duk ɗaya ne, sai dai kamar da muka ci a tafsirin ma Allah, wasu suna cewa daga ilah aka fito da shi. Rabb yana nufin mahalicci mai girmamarwa, ilah yana nufin abin bauta. To kuma har wala yau shi Rabb shine abin bauta, duk ba wanda ya cancanci bauta an ba shi ba. To kuma in ka tambaye su, to ne sai ce to kai da kake cewa an ce rububiya suka yi shi, to in ai suna cewa, suna ce ma iyayen gidansu arbab, suna kuma ce musu aliha, to me maraban dambe da faɗa? Sun yi faɗa ko sun yi dambe, to me suka yi kenan? Kaga tauhidi da rububiyya da uluhiyya duk abu guda ne. Wanda ya tarbihi tauhidin rububiyya ya yarda kenan Allah ne ya halitta, har wala yau da shine ya cancanci ibada, tunda shine sayyid har wala yau. Kuma wani tauhidin uluhiyya shi ma kazalik, in shi ma ana iya tun ila din ma yana nufin har wala yau wanda ya mallaki abu, wanda ainihin wani ke da ake ganin shi da azama yake zai bauta masa. To duk mutum ya ce Allah ne ya halicce shi, ba shine tauhidi ba. In haka ne Iblis ma yana da tauhidi. Kuma har wala yau inda zaka tambayi Iblis wane ya cancanta a bauta masa, wa zai ce maka? Zai ce maka Allah ne, amma ya masa tawaye ne. Kuma kaga lokacin da ya ga abin da ya gani ya ce inni ala ara ma la tara inni akhafu Allah. Wani irin khawf yake? Me wani irin khawf yake? Irin khawf da aka ce kai kai, shi yana ganin cewa rannan lalle za a yi masa uquba ne, ya gudu ne duk da shi dan tawaye ne. To shi kenan dai wannan Rabb da ila bambancin su a ma'ana kalilan ne, don za ka iya musayan wannan da wannan a mahallin wannan, ka ce ma wannan. To shi ubangijin da ka gode ma shi ne Rabbul Alami, ubangijin dukkanin talikai. To Ar-Rahman Ar-Rahim an ce wasu na cewa maimaici ne, tunda mun fassara Ar-Rahman da Ar-Rahim ko?
To maimaitawa ne aka yi, kila la'alla takririhima littanbihi bihima fi jumlati sifatil mazkura ala istiqaqa. Wasu aka ce eh, maimaitawa aka yi domin a ƙara jaddadawa, don sun fito a basmala, Bismillahir rahmanir rahim, nan kuma sai ta zama ya zama aya guda, arrahmanir rahim aya guda. Ba sun fito arrahmanir rahim ba ya fito a cikin basmala ba, daga kuma ya zama kuma aya guda a cikin Alqur'ani, a cikin Fatiha, amma arrahmanir rahim. Amma wurin wasu wuraren zaka ga suna ce maka su ba takrar ne amma da ma'ana daban. Wala Allah ya ishe mu mu ce eh to faɗakarwa ne akan ta cancantan Allah ga godiya, tunda an ce shine Ar-Rahman, shine Rabbul Alamin, shine kuma Ar-Rahman, shine Ar-Rahim. Kaga muta'alliqun bil hamd ne, hamdala ne ana can ko muta'alliqun bil da farawa da sunan Allah, bismillah. Wato ma'ana mun ce shine ina farawa, ina yin wannan aiki da sunan Allah. Muka ce ma'anansa saboda Allah, don Allah. An fahimta ai. To wannan kuma muta'alliqun bil hamd ne, na gode wa Allah ubangijin talakai wanda shi shine kuma Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Kaga duk ko da ma'anansa ya zama ɗaya, ta'alluqin ya bambanta. Wancan ta'alluqi da basmala, wannan ta'alluqi da hamdala. Hamdala kuma daban ne da basmala ko? Yawa. Akan ma ce a bayan hamdala da basmala, bayan basmala kai da hamdala da salati da sauransu. To kaga maliki yawmiddin duk muta'alliqi da hamdu kiɗe ne. Wannan godiyar da kake ga wannan ubangijin mai rahama na rahamaniya da Rahman rahimiya, kuma shine maliki yawmiddin, mamallakin ranan sakamako, mai iko da ranan sakamako. Akwai kira'an maliki da maliki da maliki ma'anansu ɗaya. A cikin suratun Nas malikin nas aka ce, ba malikin nas ba, amma duk ma'anansa wanda ya mallaka, man da ya mallaka. Yawa, maliki yawmiddin da maliki yawmiddin, wanda ya mallaki ranan sakamako, wanda ranan sakamako wa ke da iko rannan? Limanil mulkul yau lillahi alwahid alqahar. An zo ranan sakamako gobe kiyama kenan, an dago daga matattu. Nan ma akwai mai mulki ne a majazi, eh, hakikatan la, hakikatan wake da mulki? Allah ta'ala. Lahul khalq wal amr, halitta da gudanar da al'amuran halitta duk nasa ne, mulki duk nasa ne, shi ke sarrafa komi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To kaga amma akwai da yake ana gwada mutum an bashi wani dama zuwa wani miƙidari ya wani abu, saboda haka majazan har ana samun wani a ce mashi malik, har ma ya yi su abubuwa kamar shi ke da iko, kamar yadda Fir'auna ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Kaga yana tunƙaho cewa shi ke da mulkin Misra. Mabuta mulki sukan tunƙaho da wannan, kuma ba a sauko da sarƙa daga sama ya zarge su. Da yau har wala batun bambancin ila da rab da suke kawo, da Fir'auna ya ce ana rabbukum al'ala, yana nufin shi halice su? Me yake nufi da ana rabbukum al'ala? Ka san Fir'auna ya ce ai ku ɗin nan, ya ji ga mutanen su ce ku din ne na halice ku, za su ce ƙarya ne, don san lalle bai halice su ba. Yana nufin shi za su bi, ba lalle ba nufin za shi ne mahalicci. Haka rab da ila bi ma'ana. To a nan wani na iya majazan ya ce yana da mulki, ko ma a sakan masa har ma ya ayyuka kamar yana da mulki. To idan ko aka je lahira fa a ranar sakamako, to rannan akwai wani wanda yake da ikon tasarrufi, ko da majazan, ko da majazi akwai mai ikon tasarrufi. A rannan an sakar ma wani ya iya cewa wani abu.
Ranar la yatakallamuna illa man adana lahu ar-rahman wa qala sawaba. Ranan ba mai ikon komi, ba mai ikon tasarrufi akan komi. Amma a nan an ƙyale mutum saboda gidan gwaji ne a ga mai zai yi, amma a can ba ƙyale shi aka ga abin za a sarrafa shi. To kaga nan iko na hakika kenan. Amma nan akwai majazi, akwai na aro. To ranar sakamako shi ke da iko, amma muna iya cewa ke da iko a yau shi ne. Amma da yake gidan gwaji ne, wasu na iya tasarrufi kamar masu iko har su saba mashi a cikin abin da suke yi da sunan iko din, amma ban da gobe kiyama. To mun ɗauko karatu, na so na karatun nan gara in maku zuzu in huta. Kagaran nan basmala kawai ya cinye mana lokaci. Yanzu gashi aya biyu, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ma ba mu gama ba, gashi lokaci ya ƙure. In insha Allah nan gaban muka zo ko komin yawan karatun kawai fatihan kawai za mu gama mu tashi, in ba ka ba karatun namu zai dinga yawan gaske. Amma kamar yadda nace, gaske magana da karatun nan na ɗalibai ne da ya yi daɗi, amma dai zai ci gaba a zama na ama ɗin insha Allah. Insha Allah zai ci gaba da zama kan a taƙaice. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.